Mutum mai suna Zubairu Ladan da ke unguwar Hotoro ya rasa ransa bayan da wani mutum mai suna Abubakar ya yanke masa makogwaro jim kaɗan bayan ya kira sallar asuba a unguwar tasu. Abin ya faru ne a yau lokacin da marigayin ya shiga masallaci domin yin kiran sallar asuba, inda mutumin ya shiga cikin masallacin tare da shaƙe masauya kafin ya yanka tare da ƙoƙarin tserewa da makogwaron ladanin a cikin aljihunsa. Sai dai neman ɗaukin da marigayin ya yi ta sa mutane sun zo da suka kama wanda ake zargin tare da halaka shi har lahira. Wani mazaunin yankin Hotoro mai suna Honorable Umar Mai Wayo ya ce mutanen yankin sun fusata tare da ƙone gidan da Abubakar ɗin ke zaune a cikinsa, wanda a cewarsa mutumin ɗan ƙasar Chad ne. Ya ƙara da cewar wanda ake zargin sai ya shiga wani masallaci tare da tarwatsa waɗanda suka taru domin yin sallah kafin daga bisani ya je masallacin da ya kashe ladanin. A wani ɓangaren kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce an dawo da zaman lafiya bayan wani mummunan hari da ya faru a masallacin Yusuf Garko da ke unguwar wato Hotoro a nan jihar Kano. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Litinin, 'yan sandan sun tabbatar da cewa wani mazaunin yankin mai suna Ladan Malam Zubairu ya rasa ransa bayan da wani da ba a tantance ko wane ne ba ya kashe shi ta hanyar yanka makogwaro da asubahin ranar Litinin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an tura jami'ai zuwa yankin domin da kwanciyar hankali tare da tabbatar da doka da oda. Ya kara da cewa masu bincike sun gano makogwaron da aka yanke na mamacin aljihun wanda ake zargi, yayin da aka kai gawarwakin mutanen biyu zuwa asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsu.
Muka samu rahoton cewa an yanka wani ladani mai suna Malam Zubairu, wanda kuma bayan an yanka shi, daga al'ummar da suka sanar da mu, matasa sun yi cincirindo sun bi wanda ake zargi, shi ma sun haike masa, inda kuma jami'an tsaro suka samu waɗannan mutane guda biyu a kwance wanda aka ɗauke su. Shi wanda ake zargi ɗin sai aka samu maƙogaran ladanin da aka yanke a aljihunsa, wanda kuma aka tafi da su asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke nan cikin garin Kano, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa sun rasu, wanda kuma aka ajiye su a wannan wuri domin gudanar da binciken ƙwararru na likitoci. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari da ganin cewa kuma duk wanda yake da hannu ya zo hannu.
A nan kuma, jami'an tsaro na haɗin gwiwa ƙarƙashin Operation Mesa sun ceto uku daga cikin mutum biyar da aka sace a wani sabon harin 'yan bindiga da ya faru da daddare a ƙaramar hukumar Gwarzo ta jihar Kano. A samaman sojojin Birgidiya ta uku na rundunar sojin Najeriya sun yi aiki tare da rundunar sojin sama da kuma 'yan sanda. An tabbatar da sabon harin da ya faru a garin Lakwaya, ƙaramar hukumar Gwarzo, a daren Lahadi daga shugaban ƙauyen Zurin Mahauta, Murtala Mai Unguwa, a ranar Litinin. Mataimakin daraktan harkokin yaɗa labarai na runduna ta uku, wato ta uku, Kaftin Babatunde Zubairu, ya tabbatar da aikin ceto ga kafar Solar Space. Gwamnatin jihar Kwara ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke cewa rundunar sojin ƙasa ta kama wasu 'yan bindiga ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar. Tana mai bayyana rahotanni a matsayin ƙarya kuma masu iya tayar da hankalin jama'a. Kwamishinar sadarwa ta jihar, Bolale Olukoju, wadda ta yi magana a ranar Litinin, ta ce labarin na ƙarya ne da ake yaɗawa kafafen sada zumunta, tana mai jaddada cewa rundunar bata kama wani ɗan bindiga ba kowane ɓangare na ƙaramar hukumar Ifelodun. Ms. Olukoju ta bayyana hakan ne yayin da take martani kan wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda wasu da aka kama suka yi ikirarin cewa suna da wata mota da aka basu daga gwamnatin Ilorin da kuma makamai da suka ce an samo su ne daga Abuja. A cewar ta, yayin da ake ci gaba da bincike kan bidiyon da kuma yanayin da ya shafi waɗanda ake zargi, yana da muhimmanci a fayyace cewa ba a jihar Kwara aka yi kaman ba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa, ya karyata zargin da shugaban bindiga Bello Turji ya yi na cewa yana daga cikin manyan masu taimakawa ta'addanci da 'yan bindiga a arewacin ƙasar nan. Shugaban 'yan ta'addan ya yi amfani da kafar Facebook wajen zargin Bafarawa da wani tsohon gwamnan Zamfara da cewa su ne ke haddasa rashin tsaro mai karuwa a nan arewa, amma bai bayar da cikakken bayani kan rawar da suka taka a irin waɗannan laifuka ba.
Sai dai Bafarawa, wanda ya riƙe kujerar gwamna jihar Sokoto tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, ya shaidawa Vanguard a wata hira ta waya cewa bai taɓa goyon bayan kowane irin tashin hankali ko aikata laifi akan kowa ko jihar ba. Alhaji Bafarawa, wanda ya nuna mamaki kan wannan zargi daga shugaban 'yan bindigar, ya ce babu abin da ake kira 'yan bindiga ko ta'addanci a Sokoto ko jihar Zamfara lokacin da ya bar banci a shekarar 2007, kuma bai san kowa mai suna Bello Turji ba. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta kama wani mai tsaron wurin ajiyar gawa a karamar hukumar Ipoba Oka bisa zargin bacewar wasu muhimman sassan jiki na wata gawa da aka ajiye a wurin ajiye gawa da ke garin na Akube. Rahotanni sun ce bacewar sassan jikin ta tayar da tarzoma bayan da 'yan uwan mamacin suka su a ranar Juma'a lokacin da suka je karɓar gawar domin yi mata sutura, inda suka ce sun gano cewa an cire wasu muhimman sassan jikin gawar. Da take tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi, kakakin 'yan sandan jihar Eno Ikyodem ta ce an ceto wanda ake zargin daga hannun fusatattun mutane kafin a kama shi. Ta kara da cewa halin yanzu ana tsare da shi a sashen binciken manyan laifuka na rundunar, inda ake ci gaba da bincike domin gano hankalin wato hakikanin abin da ya faru a game da zargin. Gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke cewa wani jirgin rundunar sojin saman ƙasa samfurin C-130 da ke a halin yanzu a ƙasar Burkina Faso an tilasta masa sauka ne bisa zargin aikin leƙen asiri. Haka kuma gwamnatin ta karyata labaran da ke cewa ma'aikatan jirgin su 11 da kuma injiniya da ke cikinsa jami'an leƙen asiri ne da aka horas kan ayyukan leƙen asiri. Ta kuma bayyana cewa babu wani lokaci da rundunar sojin sama ta Najeriya ko gwamnatin tarayya suka sanar da sakin mutanen daga hannun hukumomin Burkina Faso. A cewar wata sanarwa da majiyoyi da na kusa da lamarin wato suka fitar. Ikira wanda ke ikirarin cewa akwai wani aikin leƙen asiri a ɓoye da ya shafi jirgin sojin Najeriya ƙarya ne tsantsa kuma mai rikitarwa kuma ba shi da tushe. Majiyoyin sun bayyana cewa jirgin yana kan tafiyar da aka ba da izini zuwa ƙasar Portugal domin aikin gyaran da ake masa lokaci zuwa lokaci wanda ake yi na yau da kullum kuma wajibi a tsarin amfani da jiragen jigilar soji. Daga matsayin Nuruddin Yusuf, wanda shine mataimakin shugaban tsaron fadar shugaban kasa ADC, wato ga shugaban kasa Bola Tinubu zuwa mukamin Brigadier Janar ya tayar da rudani da rashin jin daɗi a cikin rundunar sojin ƙasa. Shugaban ƙasa ne ya amince da ɗaga masa matsayin ta cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Disamba na shekarar nan, wadda aka aike wa shugaban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Wahid Waidi Sha'aibu da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu. Rahotanni sun nuna cewa hakan ya zo ne ƙasa da shekara guda bayan da aka yi wa Yusuf ƙarin girma zuwa mukamin Colonel, lamarin da ke nuna cewa wannan ne karo na biyu cikin watanni 12 kacal da aka ƙara mashi matsayi. Wasu daga cikin abokan aikin sa sun bayyana rashin jin daɗin su kan hakan, inda suka ce hakan ya saba wa ka'idoji da tsarin aikin soji. Sai dai wata majiya daga fadar shugaban ƙasa wadda ta nema sa kai sunanta ta bayyana cewa an ƙara mashi girman ne domin daidaita mukaminsa da na sauran manyan jami'an tsaro da ke aiki a fadar shugaban ƙasa. Shugaba Bola Tinubu ya miƙa ta'aziyar ga gwamnati da al'ummar jihar Bayelsa sakamakon mutuwar mataimakin gwamna Sanata Lawrence. Shugaban ya miƙa ta'aziyya ga gwamna Douye Diri, matar mataimakin gwamna, lauyoyi wato da matar mataimakin gwamnan Beatrice da kuma 'ya'yansa da dai sauran abokan aikinsa. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara ta musamman Bayo Onanuga ya fitar Abuja a ranar Litinin, Shugaba Tinubu ya bayyana mamacin wato ya bayyana mataimakin gwamna a matsayin jami'in gwamnati mai kishin ƙasa da kuma sadaukarwa wanda ya ba da gudunmawa mai yawa wajen ci gaban jihar Bayelsa. Shugaban ya yi addu'a sannan kuma ya roƙi Ubangiji da ya ba danginsa da kuma al'ummar jihar Bayelsa kwanciyar hankali. Kuma tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Osun Dr. Najeem Salaam ya yi nasarar cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC a zaɓen gwamnan jihar Osun na shekarar 2026. Salam ya lashe tikitin jam'iyyar ne bayan ya samu rinjayen ƙuri'u 520 a zaɓen fidda gwani na gwamna da ADC ta gudanar a ranar Litinin a Osogbo, babban birnin jihar.
Yayin sanar da sakamakon a ranar Litinin, shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na ADC, Honorable Chukwuemeka Nwajiuba, ya ce an tantance wakilan jam'iyya guda 528 gaba ɗaya, kuma dukansu sun kaɗa ƙuri'a. An soke ƙuri'u guda takwas a matsayin marasa inganci, yayin da kuma sauran ƙuri'u 520 duk suka zaɓi Salam. Fitowar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta sanya shi a matsayin ɗan takarar ta yayin da jam'iyyar ke shirin shiga zaɓen gwamna mai zafi da ake sa ran za a fafata a jihar Jun. Ministan Lafiya Muhammad Pate ya musanta wasu bayanai da ake yadawa da ke zargin cewa yana da niyyar tsayawa takarar gwamna na jihar Bauchi a shekarar 2027. Pate ya ce hankalinsa gaba ɗaya yana kan aiwatar da sauye-sauyen kiwon lafiya a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu. Ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi yayin wata hira da aka yi da shi a wani shiri na talabijin na ƙasa, inda aka tambaye shi kai tsaye kan tattaunawar da ake yi akai-akai da ke danganta shi da harkokin siyasar jihar Bauchi. Pate ya ce ya mai da hankali sosai har kashi 1000% wajen cika manufofin kawo sauyi a fannin lafiya da shugaban ƙasa ya tsara. A yau Litinin ne kotun ƙoli ta tabbatar da ikon da kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa shugaban ƙasa na ayyana dokar ta ɓaci a kowace jiha ta tarayya domin hana rugujewar doka da oda kamar rikici. A cikin hukuncin, kotun ta tabbatar da ikon shugaban ƙasa a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na ayyana dokar ta ɓaci da ɗaukar matakai na musamman domin kawo zaman lafiya. A yayin gabatar da babban hukunci, Alƙali Muhammad Idris ya ƙara da cewa a lokacin da aka ayyana dokar ta ɓaci, shugaban ƙasa na iya dakatar da jami'an gwamnati da aka zaɓa a jiha, muddin wannan dakatarwa na ɗan lokaci ne. Hukuncin ya taso ne daga wata ƙara da jihohin da jam'iyyar PDP ke mulki suka shigar, suna ƙalubalantar ayyana dokar ta ɓaci da shugaba ƙasa Bola Tinubu ya yi a jihar Rivers, inda aka dakatar da jami'an gwamnati da aka zaɓa na jiha na tsawon watanni 6. Wata babbar kotun tarayya da ke zama a Gwarinpa ta ɗage zamanta zuwa ranar Alhamis domin yanke hukunci kan buƙatar belin da tsohon ministan ƙwadago Dr. Chris Ngige ya shigar, yayin da ake ci gaba da shari'ar tuhumar da ake yi masa na aikata cin hanci da rashawa da wanda hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi. Mai shari'a Maryam Hassan, wadda ke sauraron shari'ar, ta ɗage yin hukunci a ranar Litinin bayan ta saurari hujjojin lauyoyin ɓangarorin guda biyu. Ngige, wanda ya riƙe mukamin minista daga ranar 11 ga watan Nuwamba na shekarar 2015 zuwa ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, an gurfanar da shi a gaban kotun bisa zargin sa hannu a damfiloli da darajar su ta haura naira biliyan 2.2, duk da cewa ya musanta laifin da ake tuhumarsa da shi bayan an karanto masa tuhumar a gaban kotun a ranar Juma'ar da ta gabata. Alƙaliyar ta bayar da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja har sai an yanke hukunci kan buƙatar ba da belinsa. Tsohon shugaban kare haƙƙin ɗan adam na ta wato ta ƙasa Chidi Odinkalu ya soki tsohon ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami kan kalaman da yi a kwanan nan cewa hukumar EFCC na tafiyar da lamuranta ne bisa siyasa. Odinkalu, a wani sako da ya wallafa a shafin sa na X a ranar Lahadi, ya bayyana Malami a matsayin tsohon babban lauyan gwamnati mai son siyasa da tayar da rigima a lokacin da yake kan mulki. Tsohon shugaban hukumar ya kara da cewa idan Malami yanzu yana ganin an siyasantar da hukumar EFCC, to ya dace a tuna masa cewa suna yin abin da ya koya musu ne. Kalaman Odinkalu ne na zuwa ne bayan Malami ya zargi EFCC da soke belinsa saboda halartar wani taron siyasa da aka gudanar a jihar Kebbi. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta fara tantance cibiyoyin rubuta jarabawar UTME ta shekarar 2026. Rahoton jimillar JAMB, wato rahoton mujallar JAMB kenan, ya ce akalla cibiyoyin jarabawar CBT 848 ne aka tsara za a yi wa aikin tantancewar. An fara aikin ne a yau Litinin a faɗin ƙasar nan. Magatakardan hukumar shirya jarabawar JAMB Ishaq Oloyede ya gana da manyan masu sa ido na waje kan jarabawar da kuma manyan masu ba da shawara, tare da ƙarfafawa masu aikin tantancewar gwiwa da su kasance masu aiki da hankali tare da la'akari da irin matakan da za su ɗauka. Oloyede ya kuma shawarci masu rubuta jarabawar da su kasance masu kula da tsaro tare da kaucewa duk wani abu da ka iya jefa su cikin hatsari. Ya tabbatar musu da cewa an tanadi ingantaccen tsaro domin tabbatar da gudanar da kwanciyar hankali ba tare da wata tangarɗa ba.
Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugabannin Australia sun amince a ranar Litinin da ƙara tsaurara dokokin mallakar makamai bayan harin bindiga mafi muni da ƙasar ta fuskanta cikin kusan shekaru 30, inda wani uba da ɗansa suka buɗe wuta a wani bikin Yahudawa a Bondi Beach suka halaka mutane 15, ciki har da yaro. Maharan sun harbi jama'a da suka taru a bakin teku na Sydney domin fara bikin Hanukkah a daren Lahadi. Cikin waɗanda aka kashe akwai yarinya 'yar shekara 10, sai wani da ya tsira daga kisan Yahudawa na Holocaust da kuma wasu shugabannin majami'un Yahudawa guda biyu. Yayin da mutane 42 suka samu raunuka daban-daban da aka kuma garzaya da su asibiti. Firaministan ƙasar Anthony Albanese ya kira taron shugabannin jihohi da yankuna na Australia matsayin martani, inda suka amince da ƙarfafa dokokin mallakar makamai a duk faɗin ƙasar. Ofishin Albanese ya ce sun amince su nazarci hanyoyin inganta bincike ga masu mallakar makamai, hana baƙi samun lasisin bindiga da kuma iyakance nau'ikan makamai da doka ta yarda a mallaka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hauhawar farashi a Najeriya ya ragu a watan Nuwamba karo na takwas a jere, lamarin da aka danganta da sauƙin hauhawar farashin kayan abinci. A cewar sabbin alƙalaman da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a ranar Litinin, raguwar ta kai kashi 1.6 cikin 100 idan aka kwatanta da watan da ya gabata. Rahoton ya nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki ga masu sayan kaya ta tsaya akan kaso 14 cikin 100 a watan Nuwamba daga kashi 16 cikin 100 a watan Oktoba. Raguwar hauhawar farashin da aka samu a bana ta biyo bayan shekaru na tsananin tashin farashi wanda ya haddasa tsadar rayuwa a Najeriya, ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a nahiyar Afirka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Ruben Amorim zai hana ɗan wasan tsakiya na Ingila mai shekara 20 Kobbie Mainoo barin ƙungiyar a watan Janairu duk da zawarcin sada Napoli ke yi. Mainoo ya zama babban burin Chelsea, Bayern Munich da kuma wato zakaran Serie A Napoli bayan kasancewa cikin yanayi wato bayan kasancewa kenan a cikin Old Trafford, amma Amorim na ƙoƙarin hana shi barin ƙungiyar. An taɓa ganin ɗan wasan tsakiyar a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi alkawari a United, amma darajar sa ta ragu tun bayan zuwan Amorim fiye da shekara guda da ta gabata. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa harin masallaci a nan Kano ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu yayin da fusatattun matasa suka kashe matasa kenan. Suka kashe wanda ake zargi, inda kuma rundunar 'yan sanda ta dawo da zaman lafiya. Jami'an tsaro sun ceto mutane uku daga cikin biyar da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Gwarzo. Kotun Ƙoli ta tabbatar da ikon shugaban ƙasa na ayyana dokar ta ɓaci a Najeriya. A ƙetare kuwa za an ji cewa Australia ta ɗauki matakin tsaurara dokokin mallakar makamai bayan harin bindiga da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Karin maganar mu a yau Litinin cewa yake kowa ya daka rawar wani ya rasa.